Bismillahir Rahmanir Rahim. Sakaci, kashi na 13. Tamkar babu musulmai cikin jirgi haka suka kace mai da iface-iface. Ga jirgi ya yi ƙasa zai faɗo, a ta matukan jirgin yau sai sadakar da za su kuma rayu, domin kuma duk iyakar ƙoƙarin su jirgin ya ƙwace masu. "Ya ishe ku," ya faɗa cikin kakkausar muryar, ran shi kuma a matuƙar ɓace. Duk da yana yanayin yadda jirgin ya kacame, amma kuma saboda ƙarfin tsawar da ya yi, sai da kowa ya natsu, jirgin ya yi tsit, kowa ya fuskance shi. Tun da halayenmu yanzu da mun ga mutuwa shine za mu manta da Ubangijinmu? Tabbas mun aikata babban kuskure na rashin neman taimako daga Ubangijinmu. Ihun da muke shine zai taimake mu, ko shine zai sanya mu tsira da rayukanmu? Ba zai taimake mu face ma fushin Ubangiji da zai jawo mana, domin Ubangiji ya ce, "Ku roƙe ni, zan amsa muku." Mu gyara, idan Ubangiji ya nufa za mu tsira da rayuwarmu, in kuma kwananmu ne muka suka ƙare, mu yi fatan cika da imani. Abban Nur ne ya ƙarasa magana tare da kwararo addu'o'i. Duk mutanen cikin jirgin jikinsu ya matuƙar sanyi. A take suka fara kwararo duk wata addu'a da ta zo bakin su. Wasu kuma suka hau kabbara da dukkanin ƙarfinsu. Anwa da Anwar da suka shafa'a da duk wata addu'a ko a baya ma in wani abu ne ya faru da su, in za su iya tunawa, kuka ne kawai suke da hargowa ba tare da neman taimako daga ubangijinsu ba. Nadama haɗi da takaici ne suka baibaye su. Nan take su ma suka shiga layin masu kwala kabbara. Tamkar ana watsa musu ruwan tafasasshiyar darma a fatar jikinsu, haka fatar su ta riƙa tsagewa tana kuma darewa. Azaba da taurin rai irin na shaiɗanin aljani yasa suka ƙi rabuwa da jirgin. Ganin in suka tsaya fa tabbas za su halaka yasa su fara tsala ihu tare da sakin jirgin suka yi tare da kurma matsanancin kururuwa. A galabaice suke kallon jirgin da ya dawo normal ya ci gaba da tafiyar shi. Ko da za mu rasa rayuwarmu, alwashi ne muka ɗauka sai mun tarwatsa wannan ahali. In ku kun tsira, to akwai yaranku da a yanzu mun gano inda suke. Za mu kashe su mafi munin kisa, kuma sannan mu dawo kanku, ko da hakan zai zama shine ƙarshen rayuwarmu. A fusace suka nausa cikin gajimare da kuma masifaffen gudu. Direbobin jirgi lokaci ɗaya suka ga danjojin jirgi sun dawo aiki, komi ya daidaita, jirgi ya ci gaba da tafiya yadda ya kamata. Kabbara ce ta ɓarke cikin jirgi, suka hau yi ma Allah godiya bisa ga wannan agaji da ya kawo masu. Kowa ka kalla ya fita cikin hayyacin shi, ya yi zuru zuru. A yanzu sun fidda rai ma da tsira, sai kuma ga taimakon ubangijinsu. Tabbas sun ƙara shaidawa babu sarki sai Allah. Tawaga ce ta hatsabibai kuma fusatattun aljanu masu gurin ɗaukar fansa. Adadin yawansu ya wuce ka ce za ka iya ƙididdige su. Kowanne hannun shi ɗauke yake da mugun makamin yaƙi mai matuƙar kaifi da kuma tsini. Tafiyar da suke yi ita ce ta kuma haddasa ma jejin girgiza. Ƙananan duwatsu da bishiyoyi kuma a take suka fara karairewa suna tsagewa. Abin da zai tayar da hankalin mai sauraro bai wuce yadda duk wata halitta da za ta hango wannan tawaga ta shaidanu a take take sauya hanya, don kuma aljani ne a take yake bacewa saboda tsoron waɗannan shaiɗanun. Ruwa ko iska ba ta shaida tafiyar waɗannan shaiɗanun, komai tsawon ruwa haka suke shiga cikin shi ba tare da sun ma nutse ba, domin kuwa tsafi gaskiyar mai shi. Wasu a sama, wasu kuma a ƙasa, tafiya suke ba ji ba gani domin kuma cimma wannan guri nasu, wato na Sarkin Gumal. Wani zungureren ƙaho ne ya zaro tare da busawa da dukkanin ƙarfin shi, tamkar gumaka haka wannan tawaga ta aljannu ta ƙame tamkar gumaka. Sauke ƙahon yayi tare da kuma kallon su ɗaya bayan ɗaya. Cikin wata hargitsatsiyar murya mai matuƙar ban tsoro mara daɗin amo ya fara magana. "Ya ku wannan tawaga, ku yi sani cewa muna gab da cimma burinmu na kama waɗannan takadarin halittu. A bisa binciken da muka yi, na gano cewa tafiyar sa'o'i 8 ce za ta sada mu da wannan jeji mai matuƙar tsaro da kuma kariya. Ina mai tabbatar muku yanzu haka kibiyar da muka aika ta ƙarasa inda muka tura ta, kuma ta cika aikinta, don haka wahala ko wuya ba za ta samu juyawa ba. Za mu yaƙi ne mu kashe ko a kashe mu, babu gudu babu ja da baya," cewar babban hadimin Sarki Mugal, wato Dasgar. Yana rufe baki suka haɗa bakunansu tare da kurma wata uwar kururuwa, suna masu buga makaman da ke hannunsu. Masu tashi sama suka tashi, na ƙasa kuwa suka ci gaba da tafiya cikin izza da kuma takama.
Yanzu kina nufin Din ruwa biyu zai koma? Cewar Musgira ɗan cikin jimami. Wataƙila in aka yi mashi wani abu zai iya komawa cikakken Din ɗinsa na da. Amma kuma a yanzu ya riga da ya zama ruwa biyu. Abin da ya rage shine ki zuba jininki kawai a jikin shi, mu ga yadda Allah zai yi al'amarin. Shafa kansu Musgira ta cike da tausayin su. Yaran sun yi kuka har sun gaji, jikinsu ya yi laushi, sun koma kalar tausayi. Kada ku damu ya ku ‘'ya'yana, yau zai tashi, ba za ku sake rashin shi ba. Zai rayu a tare da ku, na yi maku wannan alƙawarin. Yaya Din, ki ce ya tashi, kada ya tafi ya bar mu. Muna son shi, ba ma iya kuma rayuwa babu shi. Shi ne kaɗai muke so tunda su momi ba sa son mu, sun tafi sun bar mu. Shi ne mai kula da mu ma. Damuwa da damuwa da kuma damuwar mu, yake kula da damuwar mu. Da yaya Din, yaya Din, ka tashi, cewar Dina ɗin tana zub da hawaye tare da rirriƙe Din. Wukar da ke hannunta ne ta yi yunƙurin ta yanka hannunta. Carab ta ji ya riƙe mata hannu. Ki yi tunani ya ke matata, kada ki aikata abin da zai zo daga baya kina kuma da na sani. In kika yanka jikinki, shi ya samu lafiya, ke kuma mutuwa zaki. Kada ki tafi ki bar ni cikin wannan duniyar mai sarƙaƙiya mai cike da abokan gaba. Ya ƙarasa magana tare da rirriƙe wukar. Hawayen da ke fuskata ne ta goge tare da kallon mijin nata. Hakika tun da nake ban san daɗin 'ya'ya ba, ban san me ake kira da soyayyar ɗa da uwa ba. Mun fidda rai kuma mun yanke ƙauna da samun yara a rayuwarmu, sai gashi dare ɗaya mun samu yara ba tare da mun sha wata wahala ba. Sun ɗauke mu kuma a matsayin iyayensu, sun kira ni da mahaifiyarsu a lokacin da na cire tsammani da wani zai kira ni da mahaifiyar shi. A iya zaman da muka yi da su, ina ji a jikina ko da rayuwata ce za ni iya bayarwa in ceci rayuwar yaron da na fi so fiye da komai a rayuwata. Ya kai mijina, ka gafarce ni, za ni aikata haka ne ko da shi ne zai zama ƙarshen rayuwata. Tana gama magana ne ta yanka hannunta, take ya dare jinin da ke jikinta ya shiga malala cikin jikin Din. An ɗauki dogon lokaci kafin ta ɗauki hannun nata sakamakon jirin da ta ji ne yana ɗibar ta. Sauran riƙo musgar yayi ta faɗa jikin shi, tamkar yadda ruwa ke tafasa yana iyo sama, haka ramin da kibiyar ta bari da ta ɓare jikin Din ɗin ya riƙa cikowa, tsoka na fitowa, sai da wurin ya shafe tamkar ciwo bai taɓa wanzuwa ba a gurin. Cike da mamaki suke kallon Din ɗin da har yanzu bai fara motsawa ba. A hankali jikin shi ya fara motsi, kama daga hannuwan shi zuwa kuma idanun shi. Tamkar an tsunkule shi haka ya zumbur ya miƙe ba shiri, ya saurin zama tare da dafa kanshi. La yaya, su Aiman ɗin suka faɗa tare da rungume shi. A hankali cike da tausayin ƙannan nashi ne ya shafa hakunnuwansu tare da kuma fuska. Kun ga kun gama wasan, ku tashi mu shiga daga ciki, kun ga an yi ruwa, kada mura ta kama ku. Din ya faɗa tare da kama hannun ƙannan nashi ya miƙe. Din, ina zaka ba tare da sanin inda nake ba? Baka san kuma halin da nake ciki ba. Din, kada ku tafi ku bar ni. Musgira ce ta karasa maganar tana mai dafa hannunta. Sai lokacin ya lura da mutanen da ke tsaye a kansa. Da sauri ya ƙarasa gurinta tare da faɗa, me ya yanke ki haka? Nan suka kwashe dukkanin abin da ya faru suka sanar da shi, amma ba su sanar da shi cewa ya zama ruwa biyu ba. Ƙaunar Musgira ce ya ji tana ratsa jinin jikin shi. Tabbas ita masoyiya ce ta haƙiƙa. Ta nuna mashi soyayyar da ko mahaifan shi ma ba su nuna mashi ba. Yana ji har a cikin ranshi a yanzu ya ɗauki Musgira tamkar mahaifiyar shi. A yanzu Din, ba mu da gurin da ya wuce mu shiga cikin wannan addini naku mai matuƙar tsafta da kuma daraja. Ina so kafin in bar duniya in zama ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin wannan addinin. Kabbara su Din ɗin suka yi a take suka laƙana masu kalmar shahada suka maimaita. Alhamdulillah, Ubangiji ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai da kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Fawaza ita ta koyar da su addu'a da kuma karatun Fatiha a nan take. Ƙwalwar jinni da ta bil adama ba ɗaya ba, lokaci ɗaya suka shanya karatun. Da gudu ya je rungume su yana mai zubda hawayen farin ciki. Tabbas yana ji a yanzu ƙaunar su Musgira har cikin ranshi. Nan Din ke tambayar su sunayen da suke so a canja masu. Musgira ce ta zaɓi Fatima, Musgar kuma ya ɗauki Fahad. Allahu Akbar. A yanzu Musgira wato Fatima ta yi alƙawarin mai da su Din ga iyayensu. A yau su duka shiri suke na zuwa duniyar su Din. Iskar da suka ji ne tana buga ƙofofin gidan suna kallo, tana ƙwallo da kuma dukkanin wasu kayan amfani da cikin gidan ne ya sanya su fitowa domin sun san tabbas yau ba lafiya. Mugun duhun da ya dabaibaye jejin, ko tafin hannuka baka gani.
Dole ne suka dunkule guri ɗaya suna jiran ganin me ke faruwa. Tsawa da rugugin da aka fara ne ya sanya Dina da Aiman fashewa da matsanancin kuka. Ba shiri Fatima ta toshe masa kunnuwa da tafuka hannayensu. Rugugin da aka fara ne ya sanya ƙasar gurin girgiza. Lokaci ɗaya suka fara jin alamun durowar wasu halittun daga sama. Tamkar jejin zai kife, haka kuma ya fara girgiza. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.